93.1 a zangon FM. Bari mu bar gida Najeriya mu tsallaka Amurka. Amurka da siyasar ta take sake ɗaukar ɗumi bayan da ta tabbata cewar Donald Trump da kuma Kamala Harris, mataimakiyar Biden, su ne za su kara a kan doron jam'iyyunsu a zaɓen da za a fafata cikin watan Nuwambar shekarar da muke ciki. Yanzu batu ake yi na kamfe ba bashi.
Na jinki.
Kuma gabatun kamfe a al'adar Amurka, abin da aka sani shine cewar gudunmawa ake bayarwa wajen yin kamfe ɗin jam'iyyun siyasan nan da kuma 'yan takarkarunsu.
Da sunan fundraising kenan.
Suwaye suke ba da kuɗin nan na kamfe? Irin yadda muke yin kamfe ɗinmu su ma haka suke yi? Ko kuwa?
Su yadda suke kamfe ɗinsu ba irin yadda kuke yi ba ne ba. Saboda su yadda suke, hanyoyin da ake samun wannan kuɗaɗe, akwai gudunmawa da ake samu daga ɗaiɗaikun al'umma, musamman waɗanda suke da arziki. Akwai waɗanda suke da manyan-manyan kamfanoni da wanda ake kira multinational corporations, kama ga waɗanda suke da kamfanoni irin na makamai, kama ga waɗanda suke da kamfanonin da ake sarrafa abubuwan da duniya take buƙata, musamman abubuwan da ƙasashen duniya suke ta'ammali da shi. Masu kuɗi ne, kuma ba magana 'yan siyasa ba ne ba. Su ma a cikin 'yan siyasar za ki iya samu akwai 'yan siyasar da suke da business and affairs, waɗanda suke da kuɗaɗe kuma ta fuskar kasuwanci, amma sun yadda su ba da kuɗinsu ba don su nemi mukami na ofis ba. Sun yadda su ba da kuɗinsu domin su ba da gudunmawa. Kuma tsarin yadda ake bi ana gabatar da kamfen ɗin nan shine babban abin sha'awa. Yanzu za ki ji an ce an tara wa ɗan takara dala biliyan kaza, amma wannan kuɗaɗen, babban abin da ake so, kin san wanda yake cinye wannan kuɗaɗen? Kafofin yaɗa labarai ne. Waɗannan kafofin yaɗa labarai da kike ji, idan kika ji kuɗin da ake kashewa a jingles, yanzu in muka tafi a cikin shirin nan da tattauna, yar tallan nan da kuke sawa a nan,
Da tattaunawa, 'yan minti ɗaya ɗin nan, sakan 30, 45.
yan minti ɗayan nan da ake sawa, sakan 30 da wani abu. Yanzu idan jingles ne a CNN ko a CBS na America ko a ABC, ko ɗan takara ya baza tallarsa a Washington Post ko New York Times ko Boston Globe ko irin su Los Angeles Times nan da sauransu, manyan manyan jaridu na Amurka, ko irin su Time Magazine ko irin su Newsweek da sauransu. Idan kika ji minti 1 da sakan 30 da wani abu, in ka zo ka ba mai neman mukamin siyasa a nan gida a irinmu, a ƙasashe irin namu, daga ranar ya daina neman ofis ɗin. In dai mai dabara ne, zai ga kuɗin da zan kashe minti 1 a CNN ɗin nan dala nawa ne. Kuma sannan za ki ga gaba ɗaya kuɗin za su yi amfani da su ne saboda purpose ɗin da aka ba su, saboda dalilin da yasa aka ba su. Mu yanzu a nan ne za ki ji an ce ɗan jam'iyya kaza an bi tara maka, yanzu kamar yadda ake tara musu irin waɗannan makudan kuɗaɗen a America, ki ji an ce an tara dala biliyan kaza. Ɗan takara ba zai tsira da dala ɗaya a matsayin tasa bace a personal pocket ɗinsa, ba zai taɓa tsira da wannan kuɗin ba. Kuma yadda suke, idan ma aka zo aka yi kamfe ɗin, idan aka kashe kuɗaɗen kuma kuɗaɗen aka kai ga jallin, akwai ɗan abin da ya rage, to sai a zo a samu wata gidauniya ta musamman ta wannan jam'iyyar, sai a aje wannan kuɗin. Amma ba ɗaukar kuɗin za a yi ba a ba shi aspirant ɗin ba, shi ɗan takarar, a ce ai ga kuɗin ka riƙe shi. Shi dama abin da zai gaya maka, shi ai ba kuɗin shi ba ne ba, kuɗi ne aka ba da tallafi. Idan a ƙarƙashin jam'iyyar Republican yake neman office na White House, to shi abin da zai duba, zai ce jam'iyyar Republican aka ba. Yanzu misali, wane ne ake ganin zai takara a jam'iyyar Democrat? Ba Kamala Harris ba ce?
Kamala Harris
To yanzu ko dala biliyan nawa aka tattara mata, ba za ta ce kuɗin ta. Kuɗi ne da aka tara domin na jam'iyya ta aiki.
na jam'iyya.
Ba wanda zai ce kuɗin shi ne, ba wanda zai ce kuɗin sa ne na musamman.
To amma misali, yadda tsarin dimokuraɗiyyar take, idan har su waɗannan multinationals ɗin, multinational corporations ko manya-manyan kamfanoni na duniya da kuma ƙungiyoyi su suke ba da wannan gudunmawa.
Manya-manyan ƙwarai, kamfanoni na America na duk wanda suke Amurka daban-daban,
Yana nufin cewar kenan akwai wani ladan gabe da zai biyo baya. Tunda in na baka gudunmawa ta biki, misali, na baka gudunmawar biki, ai ko dan kara in aka zo rabon abincin biki ya kamata a ce abin da ike kwano na ya fita da na wanda bai baka biki ba.
A su ba haka ba ne ba, su ai ba. To kin ga inda beauty of democracy, wato Kyan fuskar demokradiyyar inda za ki kalle ta, ba kuɗi yanzu nan gurin mu a tsari irin namu, idan kana da political godfather, wani wanda ya zama ubangidanka iya a siyasa.
Ubangida ko? Siyasa.
Idan ya ɗauki kuɗin sa ya sponsorin ɗinka, ya ɗauki nauyinka a ladan gabe ribarsa, ko ma in akwai abin da ya wuce ladan gabe, tsammaninsa shine ya shiga cikin cabals ɗin da suke juya ka a matsayin gwamnati.
Ya zama daga cikin jerin fulogan da suke baka wuta.
Wanda suke baka wuta, kada kai mix. Sannan su kuma barin kai, idan suka baka wannan kuɗi, su suna ba da wannan kuɗi ne, burinsu shine wani irin alƙibla za ka saisaita siyasar ƙasar da ɗora ta a doron da al'ummar ƙasa za su kalli cewa kai mai yaƙi ne da kare buƙatun ƙasa da muradanta a cikin gida da duniya. Ya kasance kana da domestic and international foreign policy ɗinka, manufofinka na gida da manufofinka na ƙasashen waje su daidai da buƙatun ƙasar. Ya zamanto cewa wakili ne kai, good ambassador ne kai, jakada ne na gaske wanda ya amsa sunan shi, amma mai magana da muryar kare muradan Amurka. Amma mu wannan idan kika riga kika duba, duk wanda ya ɗauki nauyinka ya kashe maka miliyoyin kuɗi ka zama gwamna, ko ya kashe maka miliyoyin kuɗi ka zama shugaban ƙasa, kai ko shugaban ƙaramar hukuma ka zama, abin da yake ɗaukar gwamnati na nan a cikin gidan shi, strength ɗinta yana
Zaren jan Kai ma kana da iko da shi.
zaren jan ragamata ita. Kai ma kana da iko.
Amma misali ba bashi, kamar yadda ake gani yanzu, ita dimokuraɗiyyar nan duk inda take fa haka take, ko a inda aka waye da ita, ko a inda ake bakuntatta, wurare kunce ƙasashe irin namu kenan, da haka take. Ban gishiri ce in baka manda, musamman ga waɗanda suke kan kujerar gaba, high table na ita kanta tsarin dimokuraɗiyyar. Ƙungiyoyin nan da suke ba da gudunmuwa ga 'yan takarkaru, musamman Amurka, suna ba da gudunmuwan ne ta la'akari da irin manufar da ɗan takarar yake da shi, ta yi daidai da irin manufar da muke muradi. Misali, bayan in ka kalli su waɗannan manya-manyan kamfanoni, wai su wane ne mamallakansu? Su waɗancan ƙungiyoyi, misali, akwai ƙungiyoyi ai na al'ummatai mamallaka waɗannan kamfanoni wanda suke ba wa 'yan takarkarin gudunmuwa, imma ta sunan ƙungiyarsu ko kuma ta sunan kamfanoninsu. Suwaye su?
Ɗan ƙasa ne.
Yawanci ana kallon bayan 'yan ƙasa. Akwai kuma misali, babban manufa yanzu a cikin zaɓen Amurka shine batun ci gaba da nuna goyon baya ko ba da goyon baya ga mahukuntan Isra'ila. Suwaye masu waɗancan kamfanonin? Suwaye mamallaka waɗancan ƙungiyoyi? Ai
Ai tsaya, ai wannan wata tambaya ce wadda tuni ma mai sauraro in yana bibiyar mu ya amsa ta, mun daɗe ma amsa ta. Manya-manyan kamfanonin da suke a cikin Amurka waɗanda su shugabannin suke ba da gudunmawa, mafi yawan, mafi rinjayen su Yahuda ne, Jews ne, waɗanda su suke da military industrial complex. Duk inda ake kera makaman nasu ne. Kuma manya-manyan ƙungiyoyin nan shi ake kira lobbies, suna da ƙungiyoyinsu kuma suna da irin goyon bayan da suke bara. Idan kika kalli abin ta fuska guda ɗaya, idan akwai waɗanda suka tallafi jam'iyyar Democrat ta Kamala Harris yanzu, su fito daga cikin gungun Jews ɗin da suke da waɗannan kuɗaɗe, masu arzikin Amurka, masu katafila da take juya siyasar Amurka. The same Jews ɗin da suke da, akwai abin da ake kira discordant opinion, akwai ra'ayi mabambanta, wala Allah waɗanda suka goyi da bayan jam'iyyar Republican ita ma suka bata kuɗi, da waɗanda suka goyi da bayan jam'iyyar Democrat suka bata kuɗi. Akwai perspective ɗin, mahanga ta gwadaban da suke kallon Eh, manufa.
manufa ko?
Suna ganin cewa kila wala Allah jam'iyyar kaza ita ce jam'iyyar da muke ganin za ta iya abin da take so. Waɗanda suka ga kuma suna da ra'ayi mabambanta sai su ce a'a, jam'iyyar Republican misali ita ce ke da manufofin da muke ganin zai kai mu ga gaci. Waɗanda kuma suke da ra'ayin da ya bambanta za su ce a'a, dan jam'iyyar Democrat ɗan takarar shi yake da manufofin da muke gani za mu. Don haka shi kanshi taimakon, kafin a kai ga fundraising ɗin, a zo lokacin da za a shirya gangamin kafa wannan gidauniya, dukkan su waɗanda suka fito daga gungun waɗanda suke ba da taimakon nan sai sun yi karatun tanisu. Kuma manufofinka da maganganu, musamman abubuwan da ake tattaunawa a matsayin debate na muhawara, da irin kamfe ɗin da ake na farko-farko ɗin nan, yakan sa waɗansu ba sa saurin tunanin ba da gudunmawarsu tukun.
Sai sun ji wace jam'iyya ce, wani ɗan takara ne yake da manufofin da zai biya bukatun mu. Mu da mu ne muke jan tafiyar siyasa. A kinga ko siyasar Electoral College nan da ake faɗa, wanda suke da wakilai 538 da ake magana, wanda kuma constitution na ƙasa da doka ya ba da damar sai kana da ɗaya bisa ukun waɗannan ƙuri'un na Electoral College wanda suke da wakilai, super delegates da suke mutum 538, sai an samu 270 ko abin da ya sama. Shi yake ba duk wanda zai zama shugaban Amurka dama. In duk jihohin nan guda 50 da Amurka take da su suna goyon bayan ka, in dai ka rasa goyon bayan wannan Electoral College din, to ihun ka banza kake a ambition ɗinka. To saboda haka su kuma yanzu misali, ai kin ga idan kika tsaya kika duba, wane ne cewa Biden ya haƙuri da neman takara karo na biyu? Yan jam'iyyar Democrat ne, yan jam'iyyarsa su suka nemi ya ba da dama ya koma gefe saboda dalilansu. Dalilan nan nasu idan suka riga suka duba, yau America a matsayi irin na yadda ta samu kanta a ciki, ta kai kan wata gargara da gudun ya da kanan wani daga manya-manyan ƙasashe super powers waɗanda su ma fuka-fukansu sun yi ƙarfin da za su tashi su jijjiga wanda yake ƙasa, irin su China da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarsu. Sai suka kalli cewa gwamnatin Biden a cikin shekara 4 kacal ga halin da ta jefa Amurka, kuma dalilan tattalin arzikin ƙasa da kuma bayan tattalin arzikin ƙasa shine abin da yake shura a duk lokacin da aka zo kamfen na neman shugabancin Amurka ga duk ɗan takarar da yake nema zama shugaban Amurka. To idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa yau waɗanda suke goyon bayan abin da jam'iyyar suka yi tsammanin za ta kai ga gacin kai su, dama su mutane ne waɗanda suke lissafa turnover ɗinsu, menene profit ɗinsu, menene ribar su. Shugaba kaza da muka ɗaure masa gindi ya samu dama ya zama shugaba, ya yi abin da ya kamata yi domin bunƙasa. In aka bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Amurka ya kai gacin da yake so, manya-manyan kamfanonin da suka mallaka su ne za su bunƙasa. In aka samu shugaban da ya zo da policy ɗin da ya sha bamban da expectation ɗin su, tsammanin su, idan tattalin arzikin ƙasa ya gurgunce, bandwagon effect ɗin matsalar shine akan businesses ɗin su za ta ƙare. Saboda haka mutane ne masu auna riba, masu auna turnover ɗin su ne. Kuma su kullum abin da suke kallo, ai wani ya tambaye ni ya ce wai me yasa lokuta da yawa ake samun wani yanayi da yake ba mu mamaki a politics ɗin America? Zaka ga cewa yau zaka ga jam'iyya kaza ko Republican ta shekara 8 tana riƙe da baton na kambun mulki, daga baya sai jam'iyyar Democrat ta ƙwace, ko ka samu jam'iyyar Democrat ta shekara 8 da ɗan takarar ta yana White House, sai juye so sai jam'iyyar Republican ta karɓa. Me yasa ake samun sauyi irin na gwamnati? Tambaya ce mai muhimmanci. Saboda duk waɗanda suke ɗaura gindin a zama shugaban, duk lokacin da suka ga misali a ƙarƙashin jam'iyyar Biden ko a gwamnatin Biden sun auna riba, sun auna faɗuwa, sai suka ga faɗuwa ta yawa, to fa ba za su sake kuskuren ba Biden wata dama ba ya sake zama shugaban Amerika karo na biyu. Sun gwammace tunda interest ne, kasuwar buƙata ce, to sai a juya wajen ɗaya jam'iyyar. Dama jam'iyyu guda biyu su suke da dominance a siyasa, su ne masu rinjaye. To saboda haka su abin da suke aunawa, wane ne yake da manufar da take kai tsaye da manufar mu? Manufar nan guda biyu ce. Idan tattalin arzikin ƙasar Amurka ya bunƙasa, ya haɓaka, ya sa Amurka ta riƙe kambinta na duk duniya, babu ƙasar da take da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa irinta. To kallon abun ta ƙofa biyu ake gani. Mu a matsayinmu na oligarchs waɗanda suka riga suka yi kaka gida a tafiyar ta gwamnati da kuma mallakar dukiya, da kuma dukiyar nan ita ce take nuna ƙarfi da buwayar Amurka a wasan gogayya na nuna ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, mu samu biyan buƙata. National economy idan ya bunƙasa, citizens na ƙasa, al'ummar ƙasa za ta samu buƙata. In national economy kuma ya samu tawaya, mu da muke business ɗinmu ya karye, su ma al'umma su faɗa cikin recession. To kin ga faɗuwa guda biyu kenan. Kullum a scale na preference, a wani yanayi da suke auna abin da ya fi muhimmanci, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗora bukatunsu, kuma su tafi abin yadda suke ganin cewa ba zai zo ya zama illa a gare su ba. Ba kallon kimar Republican za su yi ba, ba kallon kimar 'yan Democrat za su yi ba, kallon kimar national interest, buƙatar ƙasa, da kuma kimar bukatarsu a matsayinsu na manyan-manyan masu kuɗi.
Duk dai inda aka faɗi, Sha ne ga waɗanda suke ba da gudunmawa a sha'anin zaɓe a Amurka.
Kwarai da gaske. Matukar abin ya zo daidai da ƙwarai ku.
Kuma da ita Republican ɗin da Democrat ɗin tara ce take dukan goma.
Kwarai da gaske. Dan Juma da dan Jummai ne.
Haka ne? Ɗan juma ne da ɗan jummai.
Kwarai, sai dai
To amma a baya kafin a zo ga batun ba da gudunmuwa na sha'anin kuɗaɗen kamfe, an kalli Donald Trump misali da wata fuska na ƙin jinin irin salon tafiyar da Isra'ila ta ɗauka akan wannan yaƙi da take yi da mutanen Hamas. Domin a cewar Donald Trump, shi bai ga riba a cikin wannan balahira da Isra'ila ta shigar da kanta ba, alhalin za ta iya yin abin lokaci guda ɗaya, ta yi masa kwaf ɗaya a yi a wuce gun. To amma kuma tafiyar da shi da kuma tsawaita lokacin shi ma wata riba ce ga waɗanda su daga bayan fage suke ci gaba da rura wutar. An ga kuma yadda harshen shi Donald Trump ya canja daga bayan an fara samun gudunmuwa daga ƙungiyoyi irin su AIPAC da sauransu misali. Yake cewa dole ne a ci gaba da bawa Isra'ila goyon baya domin ta ci galabar waɗanda suke kawo mata tashin hankali ko kuma suke neman karya mata lago.
Ta yi wannan
To amma kuma sai ya ce a ƙarshe dole ne a yi a tabbatar da samun nasarar Isra'ila da gaggawa. Kenan idan kamar yadda ake gani, in misali da ka ce Donald Trump ne ya samu dama, wannan abin cikin lokaci kaɗan za a yi a wuce gun, kamar yadda ake ganin a baya yadda i ƙarƙare tsawon zangon yaƙin Amurka a Afghanistan da mayaƙan Taliban.
Shekaru 22.
Haka za a gani?
A wato abun abu guda ɗaya ne, ko shi Trump ɗin abin da yake magana ce yake saboda ya saka yaƙini a zukatan waɗanda yake ganin su suke juya siyasar Amurka. Ba wai magana ba ce, sako ne na ordinary American voter ko mai jefa ƙuri'a in diaspora wanda yake wata ka'a. Shi ai in akwai wanda zai ba da kyakkyawan misalin abin da yake nufi, body language ɗinsa shine wannan saƙon sako ne ga Electoral College ɗin da take zaɓe, wadda ta bashi victory, wadda ta bashi wannan, ba wai daga Amerika yake ba kai tsaye, wadda za ta bashi, wadda ta taɓa bashi.
Wadda za ta bashi, Ta taɓa bashi ba.
Kwarai da gaske. Kuma abu ne wanda yake nuna cewa shi ya riga ya kwanda masaniya cewa lokacin da suka yi karan batta da matar tsohon shugaban America Bill Clinton, wato Hillary Rodham Clinton. Ai kin ga idan kika duba kamar yadda Kamala Harris ɗin nan ta taso, ake cewa ana ganin popularity rating ɗinta, farin jinin ta yana ƙara bunƙasa. Pollsters da yawa waɗanda suke ƙaddamar da ƙuri'an neman ra'ayi irin su Gallup, irin su Washington Post, irin su wane ne, irin su CBS, ABC, Sky da sauransu. Ai abubuwa ne waɗanda a lokacin ita Clinton ɗin, Hillary Rodham Clinton ɗin, ai kin ga gaba ɗaya a jihohin America guda 50 ta fi Donald Trump popularity, ta bi shi karɓuwa. Amma bai damu ba. In kika ga da ya fito yana campaign da charisma, mutum ne persona, za ki ga ya zo da wani yanayi, yana da aura
Yana da aura da cikar abin.
da cikar ƙwarai da gaske. In kika duba za ki ga mutum ne wanda yake yana da confidence, yana da cikakken yaƙini. Ai da ya kalli lokacin da take campaign din, akwai wani dan jarida a jaridar Washington Post, William Kuhl, inda yake masa magana ya ce ya ga lokacin da Hillary Rodham Clinton take annashuwa, tana basking in the air, kamar yadda ya faɗa, tana ta budawa, tana ta wato abubuwa dai da yake nuna ita kaman gani take yi kawai wani lokaci ne kawai ake jira a rantsar da ita a matsayin shugaban Amerika. Da ya tashi ba shi amsa sai ya yi masa, in yi maka tambaya a matsayinka a reporter, kin san wani lokaci in ji Trump ya ce eh a tambaya wuce, to shi kuma zai tambayi tun mai tambaya.
In ji Trump. A tambayi mai tambaya.
Ya ce a al'ada tun daga lokacin da aka fara mulki a shekara ta 1789, lokacin shugaban Amerika na farko, ya tambaye shi ce tun daga George Washington zuwa Adams zuwa su Jefferson, in kika gangaro har zuwa Trump, ya tambaye shi cewa ka taba gani ya zama shugaban Amerika ba wannan na Electoral College? Shi kanshi dan jarida William Kuhl ɗin sai da ya kalli Trump ɗin ya bugi kafaɗarsa. Kin san su mutanen bantas ne, akwai Eh, akwai raha.
Raha.
Ya ce masa eh to haka maganar ni ma na yarda da abin da Mr. President din yake faɗa. To saboda haka in kika riga kika duba za ki ga cewa shi yana yi ne domin ya aika sako, ya kuma kwanda sanin cewa.
Idan waɗannan Jewish lobby ɗin, waɗanda suke da arzikin, wanda suke da absolute control, suke da rinjaye a kurin electoral college ɗin, suke da tasiri a siyasar, saƙon ai ba nasu ba ne, ba na ordinary American ba ne ba. Inda na ordinary American ne, ai ya riga ya kalli cewa yadda America suka fito suka ce suna ra'ayin Hillary Rodham Clinton, da bai zama shugaban America ba. Saboda haka saƙon nasu ne. Kuma idan kika riga kika duba, ai dama duk waɗannan shugabannin guda biyu, Khadija, mun sha faɗa a cikin wannan shirin, mai sauraro zai zama shaida, duk baki ɗayansu da bako da tukura, in ji Bahaushe, Dukkan su umbutawa ne.
Dukkan su Umbutawa.
Saboda haka duk wanda kika sani, America first, America ita ce farko a cikin zuciyarsu. Kuma duk wasu manufofi da suke da su a gida da waje za su yi kama da juna. Domestic policy ne, ba wani shugaba wanda zaki ji ya ce tattalin arzikin ƙasa bai zama abin da zai kalla ba. Foreign policy ne, manufofinsu a ƙasashen waje ne. Duk tun da ake ita Isra'ila, akwai wani sirri a kanta. Tun daga farkon kafuwarta a 1948 zuwa yanzu, shugabanni nawa kai na Amurka tun daga Truman zuwa shi Biden nan? Wane ne yau, a koda akwai bambancin jam'iyya, Republican ne shi, dan Democrat ne shi, waye canja tsarin approach ɗin yadda ake ba Isra'ila gata? Waye yadda yi abin da su waɗanda suke zaman kingmakers na siyasa America, masu ɗora shugabanni, suka dawo daga rakiyarsa? Duk magana su iri ɗaya ce, duk kuma America first ne, kuma duk buƙatar iri ɗaya ce, sai dai manufofi. Kamar mutum ne zai mare ka, DJ, kai tsaye kawai yana zuwa da ya doshe ka bai wata wata ba, pow, sai ya mare ka. Wani kuma sai ya taho daga baya kamar ba gurin ka sai dan shafa kuncin ka haka kamar wasa, kafin ka ankara ka ji shi ma ya mare ka.
Sai dan shafa kuncin
Duk marin ka suke.
Mita 93.1 masu sauraro, bari mu tafi gare ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 0.